Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Mafarkin Matasa. Shirin Mafarkin Matasa shiri ne wanda hukumar gidan talabijin na Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da ni Lakabiru Garba Banco. Shirin Mafarkin Matasa shiri ne wanda yake tattaunawa da zaƙaƙuran matasa waɗanda sun kai dogaro da kansu ta fannin sana'o'in hannu iri daban-daban. A yau mun samu baƙuncin wani zaƙaƙurin matashi mai suna Abdullahi Isa Alhaji. Mallam Abdullahi, muna maka barka da zuwa da wannan. Masu kallon mu suna son su san takaitaccen tarihin Abdullahi Isa Manci.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai ni sunana Abdullahi Isa Alhaji. Wasu sun yi sani na da Manci. Lallai an haife ni a 1993.
Na'am, shekara ta 1993 kenan.
Insha Allah. So na yi firamare na Kambala, na yi secondary school na Kambala. So daga nan sai na zaɓi, dama ina cikin harkar kasuwa. So sai na zaɓi cewa gaskiya zan fara aikin hannu. Ganin cewa ni dai na yi, kowa yana tasowa da irin mafarki kamar da ka faɗi, mafarki na matasa.
Mafarkin matasa.
So kowa na da abin da yake son ya ci ma buri a So sai ni ma na kasance cewa ina da ra'ayi da in koyi aikin hannu saboda ina ganin kamar shi nake da interest da shi.
A rayuwarsa. Haka. Ra'ayi.
Nake da ra'ayi da shi. So lallai sai kaji sana'a ta yanzu dai a taƙaice sana'a ta walda.
Ta walda kenan. To ta yaya Abdullahi ka tsinci kanka cikin wannan sana'a ta walda?
So alhamdulillah, na tsinci kaina cikin sana'ar walda saboda yanayin kusan gidanmu na taso na cimma kowa yana yanayin nashi aiki. Ni dai sai na zaɓi walda, sai na je na gaya ma babana cewa ina da ra'ayi da ya sa ni walda. So kuma cikin alhamdulillah, cikin Allah kuma ya yadda aka kai ni wurin walda, aka kai ni wajen mai gidana wanda ya koya min aiki. Shi ne Alhaji Cika Tukur. Shi ma yana nashi kamfani, Kalfo Mental Construction Company Enterprise.
Aƙalla ka kai shekara nawa cikin wannan sana'a?
So yanzu gaskiya na tunanin insha Allah na kai 18.
Shekara 18 kana wannan sana'a. Zuwa yanzu wani irin nasarori ka samu a sana'arka?
Alhamdulillah, na ku samu nasarori da yawa. Ka san kowace rayuwa, kowane abu yana da ƙalubale, yana nasara.
Muna ɗan tayi.
So nasara da na samu a rayuwata wanda yake yanzu gaskiya gwargwado abin da ake kira nasara, alhamdulillah na same shi. Saboda duk wanda ya taso ya yana da in sai ya tawaye yana da inda zai je. Ya je ya nemi abin da zai ci har ya lalurar kanshi, ya taimaka ma ɗan uwan shi ko kuma wani. So kaga babu nasarar ta kai ta ga rayuwa. So gaskiya alhamdulillah na farin ciki sosai akan nasarar.
Kawai irin abubuwan da ka yi cikin sana'ar wanda abubuwan gaba na gare ka.
Eh, so mu abubuwan gaba ne sosai. Kaga yanzu aƙallan ko yanzu ka ce wuri na, insha Allah za ka cimma yaro fiye da 13.
13.
Awo. Yanzu haka ina da yara wanda suke suna Yamai suna aiki da kamfanunnuka. Ina da wasu Birnin Kebbi. Ina da wasu suna Taraba. Ina da wasu nan cikin Sokoto wanda sun samu freedom. So kaga babu nasarar ta kai ga wanda a ce kai ma ka gina wani. Rayuwa ce.
To da yake bari in ɗan taɓo wani gefe cikin nasarorin. Ai ka yi aure ko?
Na yi aure confirm, shi ma nasara.
Ba cikin sana'a ka yi aure ba?
A cikin sana'a ta na yi aure.
Ita ba nasara ba ce?
Nasara ce. Cikin sana'a ta na yi aure. Cikin sana'a ta na gina gida, na yi aure, kuma har na hayayyafa, yanzu haka ina da 'ya'ya guda biyu.
Haka, masha Allah. To Mallam Abdullahi Manci.
Insha Allah.
A dukkan nasarori idan aka ce ma nasara to akwai ƙalubale.
Akwai ƙalubale.
To wani irin ƙalubale ka fuskanta cikin wannan sana'ar ta?
So gaskiya ƙalubale suna yawa, sai dai a takaita. Saboda duk inda aka ce musamman aiki na hannu wanda ya zanto cewa mai gida yana iya zuwa ya kira ka ya baka aiki. So ya zan akwai injiniya wanda bai da interest da aikinka. Ka gane? So kaga dole akwai ƙalubale. Za mu zo inda muke samun ƙalubale da yawa, ba ni ba, duka masu aikin mu da yawa. Yanzu za ka iya zuwa ka zo ka ce kana buƙatar a yi ma aiki. So za mu shirya da kai.
Wanda yake in sometime wani ya tura ya ce yana su buƙatar nashi percentage ciki. Wanda idan ka ce ba za ka bashi ba, ka gane, zai iya zama ma ƙalubale.
Ko ya karkata wannan akalan aikin ya kai.
Confirm.
Haka.
Confirm, ana samun ƙalubale. So da yawa kuma akwai wanda yanzu, kamar yanzu last week na samu wani ƙalubale. Akwai wani wanda ya zanto cewa da daɗewa yana, misali, na san shi, yana ina waya da shi. Kai tsaye sai ya zo min da wani abu wanda yake kuma ni ban iya yi ne. Ka gane?
Haka.
Ya zo yana buƙatar in mishi aiki, amma yana buƙatar percentage.
Nashi.
Wanda ni kuma na gina rayuwata akai da na ga mai gidana na yi, ban yadda da aikin percentage ba.
Na gode. Na'am.
Ka gane? Idan ka zo ka kawo aiki, gaskiya da gaskiya za mu yi da kai. Ƙaryen da haka so, quality na ka so, shi za mu aiki da shi. Maganar mu ka mu cika ce ka ba mu aiki ko kuma za ka kai mu inda wani baka percentage, ba mu da wannan ba, saboda shari'a mu ta hani da wannan. So gaskiya mu ba mu aiki. To kaga wannan ƙalubale ne.
Tabbas.
Ƙalubale na biyu yanzu da nake samu, ina iya bi in yi dare, in bi dare, in bi rana, in hana ma idanuna kwana. Ka gane ko? In hana ma idanuna kwana, in bi in yi zane, in yi da kala aikin da ya kamata in yi.
Samfur.
Samfur. In bi dare, in bi rana, in to in yi shi. So sai ka ga da yawa wani zai to bai san yadda abun yake ba, bai san yadda abun yake ba. Kai ka zo ka yi aiki, ka sa ƙari wanda a tik. Ka gane ko? Ƙari mai kyau, mai kauri, mai kauri. So wani zai zo wajen ka shagon ka ya ɗauki hoto. Ka gane ko? Kuma ka tura mishi hoto akan ya ba wani, sai ya je ya ba wani. In kana sai da abun nan ₦10,000 misali, ko kuma kana sai da abun nan ₦100,000, sai wani ya ce mishi ai shi zai yi mishi.
Iri ne.
Ka gane, iri ne. Wanda yake kuma zai je ya anshi kuɗin da ya kai ƙasa wanda ba su wannan aikin. Ka gane ko? So at the end, ko da yaushe za ka kana kawo abu, amma wasu kuma suna ƙoƙarin su lalata shi.
Gaskiya tabbas ƙalubale ne.
Kaga ƙalubale ne.
Tabbas.
Ka gane ko? So yana ɗaya daga cikin ƙalubale gaskiya. Na uku kuma, gaskiya ƙalubalen muke samu yanzu da yawa, za ka so ka, duk da gaskiya alhamdulillah, za ka zo ka gina yaro ya taso, ka gina yaro ya taso, ya taso, yana aiki. So at the end za ka ga wani can gehe zai zo ya amfani da wannan damar ya ja yaron.
Yana
Ka gane? Sai ya koma wurin shi.
To babu wata yarjejeniya tsakaninka da waɗanda suka kawo yaron, iyayen yaron ko waɗanda suka kawo yaron?
Ai duk akwai ta. Ai akasari yanzu ka san su, misali wanda aka ce ba Bahaushe ba, su suke kawo maka yaro, sai a tsaya a yi gina da sauransu. Shi Bahaushe ko da yaushe wani yaro ma sai duk da cikin ƙalubale ne, wani yaro sai ya zanto bai jin magana daga gidansu, daga shi ya haɗa da kowa, sai a ce a to bari mu kai mu wani shi bai koyi aiki wurin shi.
Ai yarjejeniya. Kawo ma shi. Ya dai koyi aiki.
So kaga shi wannan ƙalubale ne babba.
Kana
Wani zaka zo zai taɓa kayanka, wani zaka to zai ɗauki abinka. Ka gane? Wani kuma zaka to ka sa shi abu ya zo ya maka ba daidai ka so ba, amma dole sai ka yi haƙuri saboda kai ma taimaka ma aka yi ka zama wani abu. So kowa abin da ke buri ga rayuwar shi ya tara yaro, a ce yau wannan yaro na ne ya zama wannan step.
So da ke a duk wannan mun ji wannan, to me ya fi burge ka cikin wannan sana'a, ko kuma in ka tuna shi za ka ji daɗi a rayuwarka?
Akwai abin da na tuna shi naka jin daɗi ga rayuwata sosai, confirm. Lalle lalle haka ne. Akwai wata rana yanzu na ga Disamba ga ta shekara 3. Mun yi tafiya zuwa Balle wajen ɗaurin aure da abokaina mu biyat. Kusan kowane mu sai da ya karye.
Subhanallah.
Muka yi hatsari. So ina tunanin na kwanci asibiti aƙalla sai na kai ina sa yin kwana wata sati 3 ba na ware tuwa. Ina yi tuwa.
Burge
Ina magana, eh magana, eh ai duk ciki ne bugewa, ina son kai ka ne, na ɗauko ma labarin ne gaba ɗaya. So da na tahi ina kai kusan wata 3 ina yi tuwa gida. Gidana in ce duk inda naka so in taimaka, inda naka zama majalisa in ce zama iya.
To masana'a.
Amma ban zuwa shago. So ban zuwa shago in koma gida. Kuma watan nan 3 da na zauna gida ban taɓa rashin abin da nake so ba. Ya rasa shi. Yara na suna gudanar da duk abin da ka buƙata shago. Wanda yake wannan lokacin na yi alfahari da wannan abun. Da kuma yaran da suke shago, Wannan abu ban taɓa manta da shi a rayuwata.
Tuna wannan abu.
Duk na tuna wannan abun sai na ji daɗi ga rayuwata, wanda yake inda ban da wannan condition ɗin, to ya ga na zama ma ƴan uwana liability, inda ban tallafa ba, to da ƴan uwana sai sun zama liability, da sai ƴan uwana sun zama liability.
Inda baka tallafa ma wasu Iyalinka, iyalinka.
Kaga iyalina su zama wahala, amma sai zanto cewa ina abubuwa suna tiya kamar ban nan.
Kana kusa.
Kamar ina kusa. Sannan yanzu in ta ta kama ni, ina iya barin garin ga, in ba ka tambaya ba, ba ka iya gane cewa ban Sokoto.
Kawai yaranka suna kamar yadda kamata.
Yaran suna gudanar da komi To kamar yadda na kamata.
Lallai.
To wannan nasara ce, ina jin daɗin ta ga haka sosai.
Na'am. To me da yake an ce mafarkin matasa.
Confirm.
A rayuwa duk yaro, duk ɗan adam in yana ƙarami yana da mafarkin da yake a rayuwa ya zamo. Zaka ji wani ya ce ina so in zamo likita, wani ya zamo injiniya, wani soja, duk haka ake a cikin firamare.
Lallai haka.
Kai menene mafarkinka a rayuwa har ya zamanto yanzu kuma ka tsinci kanka cikin walda? Kila kana da mafarki a lokacin da kake yaro. Menene mafarkinka a rayuwa?
Lallai mafarki, ina da mafarki a rayuwata lokacin ina so in zamo ma'aikaci na post.
Na'am. Wani iri?
Soja.
Soja ko ɗan sanda?
Ina da ra'ayi da zama soja.
Soja, na'am.
Inda aka yi to amma.
Na'am. Shi an mafarkin.
Shi aka Mafarki na.
To sai Allah ya
Lokacin ko cikin yara abokaina yana ta ce a kira soja. A kira soja. A kira soja, sai a kira ni.
Shi a mafarkin Na'am.
Na tashi na zuciya.
To sai yanzu Allah ya kawo ya tsinci ka tsinci kanka cikin
Ya tsinci kaina cikin wanda sana'a kuma gaskiya alhamdulillah.
Na'am. To masu kallon mu, idan yanzu kuka zo a akwatin talabijin in ku kuna kallon shirin Mafarkin Matasa. Shirin Mafarkin Matasa shiri ne wanda ni Lakabiru Garba nake gabatar suwa a nan gidan talabijin na Equity TV. Haka kuma shirin Mafarkin Matasa shiri ne wanda yaka zaƙulo zaƙaƙarun matasa waɗanda sun ka zamo masu dogaro da kansu. Jama'a, ku kasance da wannan. To masu kallon mu, da fatar kun nishaɗantu da wannan takaitaccen bidiyon. To Malam Abdullahi Manci, ka ce mafarkinka a da soja ne. Menene ya hana ka je soja?
To, abu ɗaya ne zuwa biyu.
Na'am.
Na farko, akwai wani yayanmu wanda na sani lokacin, wanda shi yake bani shi in ya dawo gida, shi yake bani shawa. Wanda in na gan shi sai in ji daɗi, wanda yana cikin uniform haka.
Yana jin zimma.
zan ji Zimma, ni ma ina da interest da
Tsini ga jikinka, eh.
So sai wata rana muna zaune, sai aka ce mana an ce wajen aiki ne lokacin an kashe shi.
Subhanallah.
So daga lokacin gaskiya na ji dai kawai dai abin ya ɗan ware tare na.
Sai ka ja baya.
Saboda ko da yaushe ni mutum nake wanda ina so in zauna kusa ga mahaifiyata. Ina son mamata fiye da baka tunani, don ganin kai na fi kowa son mamata.
Haka dai kan ga kowa kan shi.
Ai haka nake gani ni dai.
Haka ne, haka kowa.
Mutum nake wanda ina son zama kusa ga mamata. So gaskiya ban son in yi nisa da sai na daga baya kuma na ji ban son in yi nisa da ita. So aikin soja kuma aiki ne wanda kana iya barin gida ka daɗe ba ka dawo ba.
Haka.
So gaskiya ni dai akan wannan kaji issue na biyu, shi yasa kawai na ci abun ya yi ta rayuwa ta. Daga baya na ce bari in je in yi aikin da kowane lokaci na buƙaci zuwa gida zan je gida, ina under control ɗin kaina na ba na wani ba. Lallai kaji musu.
Yanzu Manci mata shi nawa?
Manci yana da mata guda.
Ɗaya.
Ina da ɗiya guda biyu.
Da yake ka riga ka faɗa. To a rayuwa Manci wace kala yake da su?
Rayuwa ta.
A gare ka misali, ai kowa yana da zaɓin kala ko ta tufafi ko ta ra'ayi. A ra'ayi wace kala ka fi sawa?
So Ra'ayi.
Ra'ayi.
Ra'ayi. Ra'ayi dai na fi son hulla.
Kalar tufafi ja kala kala.
Na gane. Kala.
Zaɓin ka.
A ni kowace kala ina iya sawa.
Baka da zaɓi.
Ban da zaɓi. To kala guda ta abban cika sawa ba, ita a fara, saboda yanayin aiki na. Saboda haka da ka gane yanzu ina zuwa wani aiki ta kama kawai in ci gaba da aiki haka.
To da cikin tufafi wa'anne ka fi sawa?
Gaskiya na sa kaftani.
Kaftani.
Awo, in dai zan hita na cikin jama'a haka. Amma ƙananan kaya na fi sa su.
To a cikin fannin motoci wani iri, wace kalar mota ka fi so?
Su aiki. Mota. So gaskiya na fi son Honda.
Honda.
Awo, saboda Corolla ita ta koɗa maka yi.
Alhamdulillah, Allah ya sauwaƙa. Fannin abinci, me zaɓin ka?
Abinci.
Eh.
Lallai kai ina cin abinci sosai.
Wani kala kake son abinci?
So gaskiya abinci Na fi son shinkafa jollof.
Menene? Jollof. Na'am.
Gaskiya shinkafa jollof, kuma na yana son kihi sosai.
Manci, a zamantakewarka rayuwa, menene abba ka iya rabuwa da shi ko shi kana tare da shi?
Ko yaushe.
Ko yaushe kana tare da shi?
Ina tare da shi, wayata.
Wayarka. To don me?
Saboda ita akkomi na.
Ita sana'a kake da.
A ita sana'a ta wani ita ta duk wani abu naka shiga in ga abubuwa in zo in update.
Na'am. To bari mu dawo baya mu ba wanga fanni. Yanzu wani ne art kaka bugun gaba ka yi alfahari ya zamo kana koyi da shi a rayuwarka?
A rayuwa.
Ta fannin wanga aikin naka.
Gaskiya.
Ka ce kila ina son in zamo wane saboda na ga yadda yake gudanar da rayuwa ta, wane ne?
Akwai wani mai gidana.
Na'am.
Wani mai gidana ana ce mai Bello.
Shi ya koya ma aiki ko?
Bello.
Eh.
Mai gidana.
Na'am.
Ana cika koya na aiki.
Na'am.
Ka gane, cika shi ya koya na aiki. Kuma ga aikin da cika koya min akwai abubuwa da yawa wanda na koye su gare shi.
Na'am.
Kuma ina alfahari da su. Saboda mai gidana na da ibada.
Na gode. Dan shi na kana son kai koyi da shi.
Ina so in koyi da shi.
To Allah Haka.
Kuma yana da hankuri. Kuma yana da kyauta.
Masha Allah. To ina fatan dai ka koyi da shi.
Ina insha Allah.
Kana ga yi ko kayi kana yi?
Ina ga yi insha Allah, kuma ina yi.
Masha Allah. To ka ce Abdullahi, sunanka Abdullahi Isa Alhaji, kuma inkiya Manci. Ina wannan suna na Manci ya taso?
Gaskiya sunan Manci, ka san mutane suna kira kamar misali suna ne wanda ya zanto cewa in ka ji an ce mutum Manci, so kana iya cimma kila wani ya ɗan shugabanci na wasu abubuwa. Kamar inda aka yi to ƙungiya haka da sauransu, ko kuma kamar ga tahiya, ka san ko na aka samu an samun shugaba.
Na'am.
Tunda ku tafiya ko mutum uku na ya kamata a ce tana da shugaba.
Na'am.
So kamar haka nan na lokacin na ɗan yi ƙarshen shugabancin wasu abubuwa wanda daga nan na aka sa wannan suna daga ciyaman ciyaman sai aka mai sai Manci.
Haka. Na'am. To da yake a rayuwar duniya za ka ga wasu ma'aikatan gwamnati, wasu aikin hannu, haka kuma wani yana aikin hannu yana aikin gwamnati. Kai kana aikin gwamnati?
Ina aikin gwamnati.
Aikin hannu kake. To kai ya kaka ganin yanayin gudanar da rayuwa tsakanin ma'aikacin gwamnati da mai aikin hannu? Wane kaka ganin gudanar da rayuwa, zamantakewa ta fannin abincin da zai ci ko gudanar da rayuwa ta gehen abin shigowar hannu ne? Wani zai yi mai abin gaisu?
Ai ba ma guda ba ne.
Kamar ya?
Ai ba ka taɓa haɗa wanda adda aiki wanda yanzu kana kira na nan ka ce kana buƙatar Lagos in kama hanya in wuce, babu wani ofis zan ce saki in yi Sa hannu.
Sa hannu. Na'am.
Yanzu kana kira na nan da na bar wayan da ana kira na a ce ana buƙatar ya mai.
Kana magana sakaci, freedom kenan a turanci.
Freedom. Kaga ina iya zuwa in ce inda tante.
Na'am.
Yanzu na iya cewa na tashi nan, na tashi na tafi wani aiki na aiki wanda ma'aikacin gwamnati ina iya kwanci gida in ta kwana sai ga na gana ma in tashi.
Na'am.
Ba guda ba ne. Sannan gidan abinci da haka magana da aiki. Aikin ka na hannu zai haɗa ka hulɗa da wanda baka taɓa tunani.
Haka.
Saɓanin aikin gwamnati.
Na'am.
Aikin gwamnati akwai wanda kana son ma ka gan shi zai ma waya, amma mai aikin hannu yanzu zai biɗe shi zai same shi.
Haka.
Saboda yanayin aikin shi.
Na'am.
So gaskiya ba ko guda ba ne.
Ta fannin abubuwan shigowa.
Ko abubuwan shigowa ko guda ba ne. Ko mata mai aikin hannu ya gamu da ita, Mai aikin gwamnati bai auren ta in ba ya kai gwaska ba.
A tunaninka dai.
A haka ne ma.
Kamar ya?
Ka je ka yi bincike ka ci.
A kai ne ka faɗa.
Ko mata mai aikin hannu ya rabu da ita, mai aikin gwamnati bai rabuwa da ita, saboda ba ta bai ɗaukar ɗawainiyarta.
Kai dai a tunaninka kenan aikin hannu zai ɗara.
Na ni shi na sani, shi ne yawa, kuma shi ya muhimmanci gare ni.
Na'am. To Banci, muna son ka ba matasanmu masu tasowa yanzu shawara domin su zama masu dogaro da kansu. Wace irin shawara za ka ba masu?
Gaskiya shawara sosai ko ya kamata. Shawara da zan ba matasanmu yanzu shine, magana ta domin Allah, gwamnati a yi mata yawa. Magana ta domin Allah, gwamnati a yi mata yawa. Ko da kana karatu, ba na ce ka kai karatu ba. Ko da kana karatu, ka yi ƙoƙari ka samu akwai inda ka zuwa kana samun wani abu. Saboda idan kana da lokaci, idan kana zuwa kana samun wani abu, kana samun ko kasuwanci haka, kasuwa, ko aikin hannu, yau kowa ci haka yi. Makaneza wanga da aka yi ko shi haka yi, kana samun wani abu, kana rage ma uwayenka wasu abubuwa, sannan ba a gane ka cikin shiya ba, balantana wani abu ya ɓace a ce kai na. Sannan ko da yaushe kana zuwa kai lalurorinka, ko da sutura haka yi, kana samu ka sa kati ka ko data za ka sayi. In baka da aikin yi akwai matsala.
Gaskiya akwai
So in ka ce ka dogara da uwaye za su yi maka komi, akwai matsala. So zama cikin shiya babu aiki shi ka sa kai tunanin shiga wata ƙungiya ko wani damuwa, ko kuma a haɗa kai da kai a cuta ma wani ko maƙwabcin ka ko wani abu. So gaskiya ina nema matasa shawara, kowa ya tashi ya nema da kanshi.
Nemi na kanshi kenan.
Ya nema da kanshi, a yi karatu, karatu yana da kyau, a yi karatu na islamiyya, a yi na boko, kuma lokaci gare. Duk in ka kai lokaci, duk yanzu duk ka son karatu, Babu lokaci wallahi.
babu. To amma akwai maraice ai.
A sai da maraice ina zuwa makaranta irin bayan magariba haka. So suna da babana Liman Baliyo da sauransu, su Malam Ismail, yana zuwa karatu wurin sosai insha Allah. So amma dai gaskiya matasa a tashi a nemi aiki a yi, sannan babu aiki, ni ga na tunani yanzu gaskiya babu aikin da za ka je ka nema, ko dai ka yi kasuwanci ko ka samu aikin hannu inda kai kana dogaro da kanka.
Na'am. To ai kasuwanci ka san sai da jari.
Sai da, a'a, ba sai da jari ba.
Dan me ka ce haka?
Ba sai da jari ba. Ai mutane da suna kiran jari. Yanzu ni ka bani, in ban da aikin zai ka bani ₦50,000, zan jari da ita.
Kamar in an baka, in baka da wanda zai baka.
Akwai hanyoyin da zan bi.
Kamar ta yaya?
Yanzu misali zan baka, ai akwai waɗanda ina iya cimma ana aikin gida wajen ga. Zan iya shiga in ce ina leburanci.
Haka. Kai kenan.
Nan da ka gani ina abubuwa da na yi su. Na tashi gidanmu gata babu wanda ba min ba. Amma haka in naka tashi in tahi in biɗi aiki, na yi kwasa duci a biya ni. Na yi talla a biya ni. Na yi tallar rawa. Ka gane? Na yi jan baro. Ka gane ko? Ba duk wani abu da aka yi, duk wani abu da aka yi wanda aka cewa namiji yanzu, tun na tashi tun ina ƙarami, duk wani abu da aka cewa namiji zai samu kuɗi babu wanda bai ba. Kai har toilet an taɓa bani kuɗi gidanmu in kira mai kwasan toilet. Ina baka labarin da ƙuruciyata, na ga kai wanga aiki wai namiji ka yi ne, wai namiji na to yi shi, ya za a yi a ce wai in kira shi?
Ka tafi kai ma.
Wallahi na ce musu kowa an ce kowa ya wuce.
Su masu kowa ya
A gidan ba, uwayen na ce an ce kowa ya ta ya ce. Mai kwasa toilet na nan ce sai da kowa ya wuce. Na ce wallahi na tuɓe na kwashe shi.
Ka kwashe shi da kanka.
A wallahi.
Saboda neman naka yi.
Saboda neman abun ba don komai yasa na yi aikin ba, don in samu rayuwa ta cewa babu wani, ni abun da nake bugun gaba, in dai aiki na wanda zan ga namiji na yi samu kuɗi, babu wanda ban iya. In dai na neman halal na.
So don ganin cewa wanga yanayin da muke, matasanmu za ka ga suna ganin bayarsuwa ne kawai, suna da girman kan da su ga ana lebaranci su yi, in dai cikin gari ne. Muna da yawancin matasanmu, kashi 99 ba za su taya su yi ma wannan lebaranci ba.
Lallai gaskiya.
Da yake muna cikin fagen shawara, ko shawara za ka ba su da ganin cewa haka ne?
Ni shawarwa zan ba mutum yau dai, duk da babanka ya mutu aka ba gado, idan ba ka iya juya kuɗin nan ba za su lalace. In babanka ya mallaki miliyan 1000, wallahi in ba ka sai ka juya su ba, za su lalace.
Tabbas.
So gaskiya kowace irin rayuwa mutum yana da kyau, yanzu an bawa mutum haɗa. An bawa haɗa, a tara mutum a ce ma haɗa, duniya kamar haɗa.
Lallai.
Za a ga yaro warin ƙaninka ya taso faka-faka, yana da aikin da yake, ya ce ya aure da ƙananan shekaru.
Tabbas.
Ya ci ya gina gida, ya hau mota mai kyau, ya hau mashin mai kyau, kuma sana'a ce halattattar sana'a.
Wanda yake ya dogara da kai ne. So gaskiya yanzu idan nake gaskiya mutane ya kamata mu mai da hankali, matasa, mu san menene duniya take ciki.
matasa,
Gaba ɗaya nema yana da lokaci.
Tabbas.
Kuma kowane aiki na lokaci. Don yanzu kaga idan ka kawo min wanda yake da shekara 30 ka ce in koya mai aiki, duk hanyar da zan bi ma kwana kwana zan maka. Yanzu wuri na Saboda bai iya koyo ne.
Saboda me? Dan me kace haka?
Abin da sai bai koyo ne, ka yayi latti.
Kana ganin ya latti?
Ya yi latti.
Ga neman ilimi akwai latti?
Akwai ilimi ne, amma abin da ke yasa na ce ma ya latti, ba zai iya tsayawa ya duka mun ƙasa gare shi ba.
Wani amma.
Wani ana samun wannan. Kuma gaskiya kai hankuri, akwai wanda ma da ma ya zo wajen mu koyon aiki sanda yana wurin mai gidana, ni an manaja ne. Ya zo wajen mu koyon aiki da sati 2 ya kawo mana invitation na auren da ya ce. Amma ba Bahaushe ba ne, kabila ne. Inyamuri ne. So za a ga Inyamuri kuma ga wannan lokaci mai kuɗi ne, abin ya ja baya ya zo ya koyi aiki, yanzu yana ganin su ya buɗe shago.
Masha Allah, kuma ta ƙarƙashin Ba Bahaushe ba.
Kuma ta ƙarƙashin mai koyi aiki. Ba Bahaushe ba ne. So kaga mutanen mu da yawa za a ga Bahaushe ba zai, Bahaushe duk wanda irin shekaru ne ba zai iya ba, tunda ko da ya fito wani ya ma yawa.
Kana ganin cewa Hausawan ba za su Kuma ya koya kuma
Kuma ya koya, kuma ya buɗe shago ne yana ce na aiki. So gaskiya da yawa Hausawan mu ni na ganin har sakaci na uwaye. In a sakaci na uwaye, bai kamata a ce kana da ɗanka ba yana tasowa. Mu da ka'ida abin da gani ku da yaro makaranta aka kai shi in bai ganewa. Ka gane? Yaro an kai shi makaranta bai ganewa, bai ganewa, ka tabbatar da ɗanka bai ganewa, duk da ɗan yaro ka gane bai ganewa. So abin da ya kamata ka samu sana'a da ka sa shi.
Haka.
Kure na ka ce dole dole sai abin da yaro ka so, dole ka sa ɗiyanka ga jiki. Abin da sa ba sakacin uwaye na yana da kyau ka ga mutum yana wasa da ɗanai. Don yanzu ka ga ina wasa da ɗana sai ka yi mamaki.
Kamar abokinka.
Kamar aboki, kuma haka ubana ya koya min. A gane?
Sa shi ga
A sa shi ga jikin da gana wasa da mamata sai kai mamaki ma ita ta haihuwan. Yanzu hau gogo na ka ce mamata. A gane? Saboda za ka ga ina wasa ita in ce mata kaza, a'a ya kai kaza kaza kaza, ai wasa dariya. To nan na yaro ne fahimci cewa kaza, za ka ba shi shawara kuma ya ɗauka. So ko da yaushe gaskiya ya kamata uwaye su kama fahimtar ɗansu ga abin da yake da buƙata, kuma idan suka ga abin da suka yi bincike suka ga yana bai da illa na ginin kasuwanci ne su yi ƙoƙari su sa shi.
To mun ji shawarwarin da ka ba matasa, da fatar matasa kun ji shawarwari daga Abdullahi Isa Alhaji Manci kenan. To Abdullahi Isa, yanzu idan masu kallonmu suna son su san ta yaya za su tuntuɓa ka, domin ƙila masu kallonmu suna son a yi musu ƙila gambu, da yake ban ma tambaye ka ƙila wani nau'in aiki kake na walda, shin waldan ƙarfunan motoci kake yi ko in ƙarfe ya lalace ko kujeri kake koya, wani irin fanni kake cikin
Ni any construction in dai walda ne.
A Hausa za ka yi mini.
To kowane irin aiki in dai walda na, ina gambu, ina walda gambu, gate, burglar, kafa, canopy kenan wajen ruwan mota,
Wajen parking ajiye motoci.
Ruwan mota, gate, har da ruwa ta gidan mai.
Runwa ta gidan mai.
Tanki na ƙasa ɗaya na gidan mai da na sama shi ma na koyi, amma dai gaskiya yanzu na
A taƙaice dai kamfani gare ka naka na
Koyi wani irin aiki in dai walda na, ko gida haka son kira ma irin wanga na walda, alhamdulillah.
Gida. To yanzu masu kallon mu idan suna son su tuntuɓe ka don ganin cewa suna buƙatar a yi musu. Da wani muna son ka bamu da a turanci misali ce in social media handle in kila inda za a tuntuɓa ka ta kafafen yanar gizo.
Yanar gizo.
Wani irin kila handle su TikTok ɗinka da WhatsApp number ɗinka, ta yaya al'umma za su tuntuɓe ka?
Lalle TikTok ina bearing da Abdullahi Isa Alhaji.
Abdullahi Isa Alhaji.
Duk abin da nake hulɗa da shi Abdullahi Isa Alhaji nake bearing.
Kamar ya da mi da mi kake faɗa?
Kamar TikTok, Instagram da Facebook.
Na'am. So WhatsApp number ɗinka in ana so.
Wasu lamba ita 081 0 63 644 71.
To, na'am. To masu kallon mu, idan kuna buƙatar a ƙera muku ganguna sai ku taho wajen Abdullahi Isa Alhaji Manci Inkiya kenan. To Abdullahi, wannan gidan talabijin mai albarka Equity TV sun assasa wanga shiri don ganin cewa su zaƙula ire-irenku matasa waɗanda sun kai dogaro da kansu. To, mu ma muna da tamu buƙata, muna da namu ƙoƙon bara, muna da buƙata gare ka. Muna da ƙwarya a nan.
Akwai takardu, insha Allahu za su kai 10. Wannan shine ƙoƙon mu. Muna son ka ɗau guda. In ka ɗauka za ka bani, ni ko za ni karanta ma masu kallon mu, kuma kai ma dan kai za ni karanta ma su ma masu kallon mu su ji. Bismillah, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ka ɗaukan makanka. To, wannan gidan TV mai albarka, Abdullahi Manci, muna neman ka ɗauki maraye ɗaya daga cikin masana'antarka domin ka koya mashi aiki.
Alhamdulillah.
To, kamar yadda takarda ta ce, wannan gidan talabijin mai albarka na gidan talabijin na Equity TV tare da haɗin gwiwar foundation, ma'ana wata gidauniya mai suna Empathy and Love Foundation. Muna buƙatar ka ɗaukan muna wani marayi, amma ta gehen mu, ba ta gehen ka ba, mu za mu kawo ma, ka ɗauke shi aiki ka koya mai. Mun yi wannan ne don ganin cewa mun kai ƙarshen zaman banza ga al'ummarmu. Kamar da ka ce gwamnati ba za ta ce ta ba kowa aiki ba. Gare ka, me za ka ce da wannan buƙatar mu gata?
To, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai saboda wanga dama aiki ne mai kyau. Yau ko wanda ba marayi ba koya ma aiki ya zama wani abu abun alfahari na gare ka. Balantana marayi. So gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma insha Allah na muku alƙawari yanzu ma kuna iya bani in da shi.
Ba za mu baka yanzu ba, amma akwai su da yawa.
So a kawo min shi.
To, muna godiya.
Kuma bayan haka na ƙara muku da guda wanda zan kai shi ma wani waje.
Kamar ya?
Wani guda muka baɗa.
Guda muka baɗa.
To, na ƙara min guda su zama biyu.
To masha Allah, Mallam Abdullahi.
Amma duk marayu.
Insha Allah, ai kowa marayi, ni ma marayi ne. Ba zai iya tahowa ku.
Babu damuwa, a kai ka girma.
A'a, ni na girma, ai ban yi 30 da kace ba.
Malam, ka girma.
To, masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Kuna kallon shirin Mafarkin Matasa, inda wannan shiri ya zaƙulo matashi haziki mai aikin walda, ma'ana ƙere-ƙere, Malam Abdullahi Isa Alhaji, inkiya Manci. Haka kuma shirin Mafarkin Matasa shiri ne wanda gidan talabijin na Equity TV ya ɗauki nauyin kawo muku, tare da ni mai gabatarsuwa Lakabiru Garba Mancu, tare da haɗin gwiwa ta gidauniyar Empathy and Love Foundation. A madadin ni da abokan aiki na muke ce muku ma'asalam. Mallam Abdullahi, muna godiya.